Hakika komai ka gani yana da dalilin faruwarsa. Bayan bayyanar bidiyon tsiraici na jaruma Maryam Booth, za mu ce likafa ce ta ci gaba. Domin kuwa za a haska fim ɗinta a ƙasar Amurka, wanda fim ɗinta shine fim ɗin Hausa na farko da za a fara haskawa a ƙasar Amurka. Ɗaya daga cikin jaruman wannan fim mai suna Jalil, wanda kuma fitacce ne a cikin jaruman fina-finan Hausa na masana'antar Kannywood, wato Yakubu Muhammad, shi ne ya wallafa wannan labari a shafinsa na Instagram. Kamar dai yadda ya wallafa wannan sako a shafin nasa na Instagram, inda ya rubuta: "Za a haska wannan fim mai suna Jalil a Atlanta, za a haska shi ranar 22 ga watan March, sannan kuma da ƙarfe 4 na yamma." Jalil shine fim ɗin Hausa na farko wanda za a fara haskawa a Atlanta. A ɗaya ɓangaren kuma, inda muka tsallaka shafin na ɗan uwan Maryam Booth, wato Ramadan Booth. Wani wanda baya gudun abin magana ne yake cewa, "Ramadan, ina so ka turo min bidiyon nan na Maryam in gani shin ta aikata hakan." Ai kuwa tunda abin da ya taka kenan rashin gudun magana. Ko da faɗar hakan sai mutane suka ci gaba da bashi amsa, yayin da shi Ramadan ɗin bai ko saurare shi ba. Darma Emirate, a uwarka kaji ɗan yarinya. Malami Baby Zara, Allah sarki, ita ma ƙaddara ce, ta yiwu ma ta fika har a gurin Ubangijinta. Don haka kada ka yi izgilanci, ƙaddara ce kuma tana iya faruwa da mamanka ko babanka, ko kuma yayarka ko kuma ƙanwarka kuma kai kanka. Don haka ka bar murna, ba wanda ya fi ƙarfinta sai dai kariyar Ubangiji. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.